أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Duka za ka gaisa da mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba na hawo mimbari ne domin na yi wa'azi ba, na hawo mimbari ne domin na gabatar da farin ciki na da godiya. Godiya ta farko ga Allah maɗaukakin sarki, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya tsawaita rayuwarmu wannan rana ta Juma'a, wanda a wannan rana aka ɗaura auren 'yata Zainab tare da mijinta Murtala Aliyu. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a ciki. Wannan abu ne da zan yi wa Allah maɗaukin sarki godiya matuƙa a kan shi. Shekaru da dama da suka wuce, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna da Alaramma Abubakar Adam suka shigo cikin garin Gombe domin yin waliman auren mahaifiyarta. Yau aure ya yi albarka, an samu zuri'a, yanzu abin ya zama abin da ake cewa extended family. To ina ƙara gode wa Allah maɗaukin sarki bisa wannan. Godiya ta biyu bayan waccan babbar godiya ga Ubangiji shine zuwa ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau. Shi ya sa ranar da za a ɗaura auren, kuma shi dukkan gayyata da aka yi domin kiran al'umma su zo wajen wannan ɗaurin aure, kuma al'umma suka ansa. Sannan shugaba ya zo da kansa, ya kasa, ya tsare, ya raka, ya zama dirshan don ya jira. Shugaba, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan kyakkyawan shugabanci na nuna ƙauna da tausaya wa mabiya yana daga abin da yake baiwa wannan ƙungiya nasara ƙwarai da gaske. Ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa da dukkanin manyan maluma da ke ƙarƙashin wannan majalisa tashi. Duk wanda ya san Jalingo zuwa Gombe ya san yadda hanyar take. Shugaban majalisar malamai ya zo by road, ya daki waɗannan ramuka domin ya zo ya ansa wannan gayyata a matsayinsa na uban ango, uban amarya, kuma ya gabatar mana da kuduba a mimbari a wannan gari.
Wanda bai taɓa zuwa Makka ko Madina ba ma yau da ya ɗanɗana in dai a Gombe ya sallah a masallacin Bolari. Shugaban majalisar malamai, muna godiya. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara wa zuri'a albarka, Allah ya ƙara ƙauna da soyayya. Godiya ta uku zuwa ga babban daraktan agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Imam City, da rundunarsa ta agaji baki ɗaya, musamman matasan 'yan agajin nan. Wato da ka kalle su kasan cewa ko sunna ko kafar katako. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara wa babban darakta na agaji lafiya. Yau ɗin nan akwai marainiya da ya riƙe a hannunsa ta girma. Yau ne ranar ɗaurin aurenta a garin Zaria. Ya nemi izini wajen shugaban ƙungiya na ƙasa domin ya ba shi dama ya halarci wannan ɗaurin aure. Bayan an kammala ɗaurin auren a Zaria, ya ce kuma sai ya zo wannan taro. Ya kamo hanya, kamin ya iso motarsa ta ɗan samu matsala a kan hanya. Yanzu magana da nake da ku, yana cikin garin Dukku, Dukkawa suna kula da shi. In Allah ya ba shi damar ƙarasowa cikin wannan dare, zai ƙaraso. Idan kuma sai gobe da safe, ba a makara ba. An gayyaci kunkuru ɗaurin aure, to bai tafiya da sauri. Kamin ya isa, ashe an shekara. Ashe kamin ya isa, amarya har ta samu ciki ta haihu, sai ya shiga da safe nan da za a yi suna. To dai ba a samu matsala ba, ya zo kan lokaci. Ina godiya ga manya-manyan mahaddatan Alkur'ani mai girma waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure. Alarammomi kamar ruwa, kamar ruwansu aka daga sararin samaniya, gangaren gangaren da manya-manyan gwanaye na Ƙur'ani mai girma. Akwai waɗanda in ka kawo alarammomin aljanu kace su musaffa, za su iya karawa tare da su. Dukkansu sun bayyana a cikin wannan gari na Gombe domin wannan ɗaurin aure. Sakataren alarammomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, da sauran shugabannin wannan majalisa ta alarammomi da membobinsu, muna ƙara godiya, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina ƙara miƙa godiya zuwa ga manyan baƙi da suka kawo mana zumunci domin wannan ɗaurin aure. Daga ciki mai girma gwamnan jihar Gombe. Me yasa na faɗi wannan magana? Mai girma gwamna, na shigo garin Gombe a jiya, ya gayyace ni, ya ce yana nema na ƙarfe 3 na rana na yamma a ofis ɗinsa. Idan shugaba ya kira, wajibi ne a ansa. Na je na same shi a ofis, ni yake jira. Ya ce to mu yi sallar la'asar tukuna a masallaci kafin mu tattauna. Ya ce makasudin da ya sa na kira ka shine maganar ɗaurin aure. Ina so in ji tsare-tsaren da aka yi, kuma idan akwai inda ake so gwamnatin mu ta shigo, a nuna mana wurin domin mu ma mu shigo. Na ce to na farko dai wannan rana, mai girma gwamna, da ka gani a ofis ɗinka, rana ce ta tarihi. Gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Danjuma Goje, ya yi shekara 8 yana gwamna a jihar Gombe. Na ce masa na shigo wannan ofis ɗin sau ɗaya tak a shekara 8. A lokacin kuma ya yi shekara 7 yana gwamna. Ban taɓa taka ofis ɗin ba. Ran da na shiga shine ranar da Allah ya yi rasuwa wa ɗan uwansa Alhaji Babayo Goje. Wannan yasa na je domin na yi gwamna ta'aziyya. Na ce bayan ya gama, gwamnan da biyo bayansa shine wato gwamna Ɗankwambo. Na ce ya yi shekara 8 yana gwamna. A shekara 8 ban taɓa shiga wannan ofisin ba sai sau ɗaya. Yaushe? Lokacin da Allah ya yi mai martaba Sarkin Gombe rasuwa, Alhaji Shehu Usman Abubakar. Na rako shugaban ƙungiya na ƙasa da tawagar maluma na ƙasa domin mu zo mu mashi ta'aziyya. Na ce shekara 8 da yana mulki, na ce sau ɗaya na taɓa taka ofis ɗinsa. Na ce kai kuma ka yi shekara 4. A shekara 4 da kai na farko ban taɓa shiga wannan ofisin ba, ban taɓa zuwa nan ba. Yanzu ka shiga shekara 4 na biyu, gashi kuma yanzu Allah ya kawo ni a sanadiyar gayyatar ɗaurin auren 'yata.
Na ce to a waje na wannan rana ce ta tarihi. A shekara 20 na shiga gidan gwamnatin jihar Gombe sau uku. Ran da na taka ofishin gwamnatin jihar Gombe kenan. Na ce gwamna, abin da muke buƙata na farko shine abin da babu iya yi, sai kai kaɗai za ka iya yi. Ya ce menene wannan? Na ce shine ka halarci ɗaurin auren da kanka a matsayinka na gwamna. Shi wannan duk Gombe babu wanda zai iya mana wannan, sai kai kaɗai za ka iya yi. Ko akwai wanda zai iya yin wannan? Wa zai iya kawo mana gwamna wajen ɗaura auren, gwamnan Gombe kuma a yau, kuma gwamnan da ke kan kujera, an banda shi gwamna? Na ce wannan abu ne da babu iya yin shi, saboda haka muna buƙata kai mana wannan. Ya ce wannan ko baka faɗa ba, na shirya da ba zai yi. Ɗaurin auren ƴarka ɗaurin auren ƴarmu ne, mu ne amara ƙirjin biki, da wuri za mu je mai kane kane a wurin. Na ce mai girma gwamna, ina godiya. Na ce abu na biyu da muke buƙata, shi ba abu ne da ba za mu iya yi ba, kai kaɗai ne za ka iya yi. Shi ne baƙinmu da za su zo su sauka a airport, da dama daga cikinsu za su zo ne a jiragen sama. To ɗauko su daga airport zuwa cikin gari, muna buƙatar a samu security da motoci na gidan gwamnati da za su ɗauko su domin ƙara ba da tsaro. Na ce wannan ma kai kaɗai za ka iya yin wannan a jihar Gombe, mu ba za mu iya ba, mu talakawa ne. Ya ce wannan ma mun ɗauka za mu yi, duk security da ake buƙata za mu ba baƙi har a gama ɗaurin aure. Na ce sai abu na uku, su dai wa'annan biyun su ne manya-manya, su ne muhimmai. Sai ya ce a akwai na uku. Na ce me na uku, mai girma gwamna? Ya ce ni zan saukar da shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya. Na ce masa wannan ma na amince. Me yasa na amince? Na ce shi ma wannan abu ne da babu yin shi. Kai ka san security na jihar Gombe, idan ka saukar da shugaba za ka ba da tsaron da ya kamata a bayar a wurin. Wanda ya gida na ba za samu irin wannan tsaron ba. Yan agaji ne zan samu in ce to ku zo ku tattare daga nan. Yan agajin nan kuma sai dai su riƙe sanda, babu mai AK-47 a cikinsu. To wannan abu da mai girma gwamna ya mana ba za mu manta da shi ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Zuwansa ɗaurin auren da zaunawa a wurin ya mutunta mu ne a garinmu. Duk bako da ya zo ɗaurin auren ya ga ga gwamnan mun zaune, shi ma ya zo, to ya san mu ba 'yan cirani ne ba a cikin garin Gombe. Ya san cewa muna da gata a cikin wannan gari, ya san cewa muna da mutunci a cikin wannan gari. To wannan abu ne da kuɗi bai saya. Wannan a waje ya fi muhimmanci fiye da gwamna ya ɗauki naira miliyan 50 ya ce ya ba mu domin biki. Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya mana abin kirki za mu faɗi abin kirki ko mu yaba mashi. Godiya ta biyu ga manya-manyan wannan gari shine zuwa ga mai girma Sanata Muhammad Danjuma Goje. Mai girma sanata, duk da baya nan, amma manya-manyan guest house da yake da su, ya ce duk gaba ɗaya su a buɗe a saukar da bakin Ƙur'ani mai girma, da bakin da suka zo ɗaurin aure da waɗanda suka zo jin wa'azi, a je a saukar da baƙi. Baƙi sun sauka cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya ta gaba zuwa ga tsohon gwamnan jihar Gombe, wato shine mai girma Ɗankwambo. Dalilin da yasa, wato Talban Gombe kenan, baya Najeriya, yana ƙasar Angola, amma na tura masa katin sanarwa na ɗaurin aure, saboda mutuncin da ake da shi bai kamata bai sani ba. Nan take ya aiko da reply na addu'o'i da fatan alkhairi. Bayan ya gama da wannan kuma ya kira shugaban ƙungiyar Izala na jihar Gombe, ya ce duk guest houses da gidajen da yake da su a Gombe gaba ɗaya ya ba da su a saukar da baƙi. Bisa wannan, a takbir, a takbir, a takbir. Wani ɗan agaji ya zo da ya ce su ne shaida. Ina jin ya ɗan sauka wuri, raba ta ɗan raɓe shi haka nan. Bayan wannan, ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga mai martaba Sarkin Gombe, wanda ya turo mana babbar tawaga mai ƙarfin gaske, wacce ta kai ta wakilce shi a kowane irin taro, domin wannan tawaga ta wakilce shi a wajen wannan ɗaurin aure. Mai martaba sarki, muna addu'a Allah ya ƙara jan kwana, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina ƙara miƙa godiya ta musamman zuwa ga shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe da uban ƙungiya Abu Ra'i Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, waɗanda suka tsaya tsayuwa irin ta mai daka, da shugabanni na ƙananan hukumomi da shugabanni na cikin gari na angoyoyi, waɗanda suka yi tsare-tsare ba dare ba rana domin su ga cewa baƙinmu ba su tagayyara ba. Wannan kuma dama abin da aka san jihar Gombe da shi kenan. Baƙin masu wa'azi idan suka zo Gombe, wawa ake, wani lokaci sai an yi ƙuri'a kamin a baka baƙo. Wannan al'ada ta girmama baƙi a wannan gari, muna addu'a, muna farin ciki, kuma muna alfahari da ita. Bayan wannan, muna yin addu'a ga manya-manyan baƙinmu da suka zo tun daga wurare masu nisa domin su ainihin zo su nuna mana ƙauna, su nuna mana zumunci. Daga ciki akwai mai girma gwamnan jihar Jigawa, ya taso tare da tawagarsa tun daga garin Dutse ya shigo cikin garin Gombe. Ana magana a kai shi masauki ya sha ruwa, ya ce a yi ta zarce da shi wajen ɗaurin aure. Kai tsaye ya iso masallaci, sai bayan an kammala ɗaurin aure kamin ya yadda a kai shi inda zai ɗan sha ruwa wanda gwamnatin jihar Gombe ta shirya mashi. Ba za mu manta da wannan zumunci ba. Kuma idan ba ku manta ba, jihar Jigawa a nan ne ƙungiyar Izala ta ƙasa take asasa university, Assalam University. Wannan ya sa wannan karamci ba za mu manta da shi ba. Muna ƙara miƙa godiya ta musamman zuwa ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma Sanata Abdulaziz Yari, wanda ya ɗauko shatar jirgin sama tun daga Abuja, kuma ya ɗebo sanatoci 'yan uwansa da 'yan majalisa da sauran masoyanmu da mutanen alkhairi, ya sauka a nan domin ya zo su halarci wannan ɗaurin aure. Da shi da tawagarsa duka muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara miƙa godiya zuwa ga gwamnoni da suka turo mana wakilci. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya turo mana wakilci na kwamishinan harkokin addinin Musulunci na jihar Sokoto, sannan babban shehun malami, wato dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, sannan injiniya masanin kanikancin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Dr. Jabir Mai Hula, ya zo ya wakilce shi a wajen wannan taro. Muna ƙara miƙa godiya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Adamawa, wanda ya turo mana wakilci na mai bashi shawara ta musamman, Mamman Ali, ya zo ya halarci wajen wannan ɗaurin aure, wato inda ya wakilci shi mai girma gwamnan jiha. Muna miƙa godiya ta musamman ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal, wanda shi ma ya turo mana wakili zuwa ga wajen wannan ɗaurin aure. Ya kai gwamnoni kamar guda biyar waɗanda suka turo mana wakilci a wajen wannan ɗaurin aure. Muna addu'a dukkan su Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Ba za mu gushe ba, ba za mu mushe ba, manyan sarakuna waɗanda suka turo mana wakilci da waɗanda suka halarci wannan aure, ba za mu gushe ba muna musu godiya. Muna godiya zuwa ga mai martaba Sarkin Kyawun Ƙaura, wanda ya taso tun daga jihar Zamfara ya taho domin ya halarci wannan ɗaurin aure. Sannan muna godiya zuwa ga mai martaba Sarkin Bichi, wato sarkin nan mai farin jini, sarkin nan da ya iya ado da kwalliya, sarkin nan da al'umma suke ƙaunarsa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, wato mai martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero, wanda fagacin Bichi ya wakilci wannan masarauta, wanda muna tare da shi a wannan wuri. Shi yasa ko fagacin Bichi ka ga yadda ake sa alkyabba, kai ka san wannan sarautar da gaske ake yin ta. To an ɗosa ne daga wajen mai martaba sarki. Muna ƙara miƙa godiya zuwa ga Dukkan sarakuna waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure da waɗanda suka ainihin wato turo mana wakilai waɗanda ba lallai na iya tunawa da su a lokaci ɗaya ba. Daga cikin manya-manyan sarakuna da suka turo mana wakilci mai ƙarfi a wajen wannan ɗaurin aure akwai mai martaba Sarkin Hadeja, wanda ya turo mana da babban limamin Hadeja da kuma ɗan madamin Hadeja suka wakilce shi a wajen wannan ɗaurin aure. Haka nan mai martaba Sarkin Daura, muna masa godiya saboda ya turo mana Sa'in Hausa, wanda shi ya zo ya wakilce shi a wannan ɗaurin aure. Alhaji Mustapha Bujawa shi ya wakilce shi a wajen wannan ɗaurin aure, da sauran manya-manyan sarakuna da waɗanda suka wakilce su a wajen wannan aiki. Bayan wannan, muna ƙara miƙa godiya ta musamman zuwa ga 'yan kasuwan Gombe da sun ba da gudunmuwa ta hanyoyi da dama. Daga ciki akwai Alhaji Balatinka, wanda lokacin da na sa Ibrahim Baba Suleiman ya yi magana da shi cewa muna buƙata ya ba mu wato babban ɗakin taro inda za a yi reception bayan an gama ɗaurin aure. Abinda ake kama wurin ₦1,200,200. Amma ana gaya masa cewa muna so wurin za mu kama, za mu biya, buɗe bakin shi ya ce a ɗaurin auren yar Malam Kabiru Gombe ya ɗaurin auren 'yata ce, na ba ku wurin gaba ɗaya kyauta. Ba za mu gushe ba, akwai Alhaji Ya'u Gimba. Lokacin da na tura a yi magana da shi akan cewa ina da buƙatar wato Madugu Hotel, wanda yana daga cikin manya-manyan hotel na Gombe, na ce hotel ɗin gaba ɗaya nake so na kama, a ba mu farashi. Ya ce je ka samu manajan hotel ɗin, duk farashin da ka ga dama ka ga shi ya maka ka ba shi, an riga an amince kuma haka za a gudanar. Wannan ba ƙaramar soyayya ba ce, ba ƙaramar ƙauna ba ce. Ba zan manta da manya-manyan maluma da suka zo suka wato ƙara bamu wato haɗin kai, suka ƙara yi wa wannan ɗaurin aure kwalliya ba, irin su Farfesa Mansur wato Ibrahim Sokoto, wanda ya taso tun daga masallacin Abu Huraira a Sokoto, a jihar Sokoto, ya taho nan Gombe wato tare da tawagar su wato shugaban ƙungiya na ƙasa da suka ɗauko shatar jirgi daga Abuja domin su zo su halarci wannan ɗaurin aure, da sauran manyan maluma da ba za mu iya ƙirga su ba, ba za mu iya ƙidaya su ba. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga mahaifiyar amarya kuma uwar gida ta, Hajiya Maryam Dalha. Uwar gida ran gida. Kuma ina ƙara jaddada mubaya. Wannan baiwar Allah, ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarta albarka, kuma Allah ya sa irin halayen da ta nuna a wajen zamana da ita ya zama 'ya'yanta mata sun nuna irin wayannan halaye a wajen zama da mazajensu. Ina ƙara miƙa godiya ta musamman zuwa ga matata ta biyu, Hajiya Mardiya, wacce ta tada ƙura sosai a wajen wannan ɗaurin aure. Muna addu'a Allah ya mata albarka. Wato ta zama uwar amarya ta biyu kenan. Sannan ina ƙara miƙa godiya zuwa ga wato Ummu Arfat, ita ce Hajiya Aisha, wato matata ta uku kenan, ƙuryar gida. Wacce bata samu damar zuwa bikin ɗaurin aure ba saboda Allah ya azurta ta da haihuwa. Shekaran jiya aka sa wa jariri suna Hisham. Muna addu'a Allah ya sa ya zama mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa ya zama mai wa'azi da zai ci gaba da ba bidi'a takardar sallama. Daga nan kuma ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga amaryata, kuma amarya ta musamman, kuma takwarar amarya, Zainab, amma ita nakan ce Z Baby. Ya na ga kuna mun kallon hadarin kaza? Kai, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi idan zai kira sunan amarya Aisha, yakan ɗan sa style a ciki. Maimakon ya ce ya Aisha, sai ya ce ya Aish. Ya taɓa gaya mata cewa ya Aish, inna Jibril ya qara'u alayki salam. Ya ke Aish, Jibrilu yana gaida ke. Aisha ta ce sai na rasa abin da ya fi daɗi, gaisuwar Jibrilu ko da Annabi ya ce ya Aish. Saboda haka idan kana da matarka, kai ma ka ɗana wannan sunan. Idan sunanta Jummai, maimakon ka ce Jummai sai ka sa style ka ce Jumi. Idan sunanta Kande, maimakon ka ce Kandala sai ka ce ɗan ƙauye, sai ka ɗan kalle ta ka ce Kandi. Idan Zainab ce sai ka ce Zi baby. Ina miƙa godiya ta musamman ga dukkan abokai da 'yan uwa da dangi da masoya. Akwai Alhaji Isa ya taso Lagos, shugaban 'yan kasuwa na Mile 12 da ke Lagos. Ban aika masa da takarda ba sai na ga wayarsa yana cewa ina za a ɗaura aure. Na ce kai kuma waye gayyace ka? Ya ce a to sai an gayyato ni. Na ce ai kai da kake Lagos kana nesa, na ƙina aika muku takardar ɗaurin aure, gayyata ɗaurin aure saboda ku yi nisa, ku bari mu wakilce su. Ya ce haba malam, ka taɓa ganin inda garin masoyi ya yi nisa? Ya ce ba ka ga saboda ƙaunar mu ga Annabi ba da ƙaunar mu ga masallacinsa muke tashi daga nan mu tafi har Madina. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Da wayannan kalmomi nake cewa taro da aka fara lafiya, Allah ya sa mu kammala taro lafiya. Maluma da suke mana wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah rabobi da suke karanta Qur'ani, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine jawabin godiya da ya gabatar. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. A ai daga sanda aka yi wa ƙungiyar Izala ta jihar Gombe godiya, to an san jagoran jihar shine wa Injiniya Muhammad Salisu Gombe. Saboda haka a madadin sa muka godiya wa ƙungiyar Izala ta jihar Gombe da ma ƙananan hukumomi da ma hadda anguwanni da kashe-kashe da muka shigar a ciki. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban malamai wajen sako
Allah ya ƙara lafiya. Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kan ku zauna sai gari ya waye. Allahu akbar. Allahu akbar. Mai wa'azin mu na gaba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr.